DCA, wato full meaning nashi shine dollar cost averaging. DCA wata dabarar investing ne a kasuwa inda mutum idan ya shirya sayan wani crypto, to ba zai zuba kuɗinsa dukkaninsa a lokaci guda ba. Maimakon haka, sai ya rarraba kuɗin gida-gida, yana sayan token ɗin a hankali a hankali lokaci daban-daban. Wannan tsarin yana taimakawa wajen rage haɗarin sayan token da tsada daga baya, kaucewa nadama da kuma kaucewa tasirin volatility na kasuwar crypto. Misali, Anwar ya tsara zai sayi token na Major da kuɗi $100, amma maimakon ya sayi duka a lokaci guda, sai ya bi tsarin DCA kamar haka, shine ya fara sayan na $20 a lokacin da farashin nasa yake a 0.5. Daga nan farashin kuma bisa mamaki sai ya sake sauka har zuwa 0.3, sai ya ƙara sayan na $20. A ƙarshe farashin ya faɗi har 0.09, don haka sai ya saka ragowar $40 ɗin. Idan da a ce Anwar misali ya kashe $100 a lokaci guda ɗin duka sai ya sayi Major a farashin 0.5, a tunaninsa ba zai ƙara sauka ba, to da tuni yanzu yana cikin nadama. Amma tsarin DCA ɗin sai ya bashi damar mallakan Major har lokacin da farashin nasa ya faɗi ƙasa sosai da sosai. Note: mu kiyaye da wani abu cewa ba kowane crypto ake yi wa DCA ba, ba kowane crypto ake yi wa DCA ba, ba kowane crypto ake yi wa DCA ba. Domin akwai wasu da idan sun faɗi ɗin sun sauka, ba dawowa za su yi ba, sun mutu kenan. Don haka kar mutum ya je ta zubawa mataccen coin kuɗinsa yana ƙara sauka, kuma ƙarshe ba zai ci wata riba a kansa ba. Sai term na 55, APY.